Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Lafiya Jari Ce, shiri da Sunna TV take kawo masu sauraro a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da wani babban bako wanda ya tattaki tun daga wata jiha don ya zo nan ya ba da gudumawarsa a kan ɓangaren da ya ƙware kuma yake kan ba da gudumawa al'umma. Muna fatan Allah ya amfane mu da abin da babban bakon namu zai gaya mana. Babban bakonmu na yau shine Dr. Salisu Ismail. Dr. Salisu Ismail ɗan Jahun ce ta jihar Jigawa, kuma babban likita ne ƙwararre mai fiɗan zuciya, wanda wannan ɓangare nasa ana kiransa cardiothoracic surgery ko cardiothoracic surgeon in ana maganan shi kansa. Sannan ya yi karatu a Jami'ar Bayero da take Kano don zama likita. Lokacin da yake karatun nan, ya shugabanci ƙungiyar ɗalibai musulmi masu koyon aikin likita wanda ake kiranta ISMA. Sannan bayan zama likita, ya shugabanci ƙungiyar musulmai masu aikin jinya ta Najeriya wanda ake kiranta IMAN, wato Islamic Medical Association of Nigeria. Saboda haka babban bakon namu yana da ɓangare guda biyu, ga likitanci ta ɓangare ɗaya, kuma ga harkar addini. Dr. Salisu, barka zuwa wannan program.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To Dokta, za mu so masu sauraro su fahimci cardiothoracic surgery ko kuma fiɗan zuciya. Mu da abin da muka ɗauka, in mutum ya samu ciwon zuciya shine kawai sai ya wasiya, ya nemi likafani, a yanda za a yi ƙoƙarin jana'izarsa. To sai yanzu gashi an ce ana fiɗar zuciya, zuciyar ɗan adam. To wannan muke neman mu san wannan ɓangare naku, in aka ce mutum shi ƙwararren likita ne mai fiɗan zuciya, me yake nufi a mutumin gari ɗan uwana?
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك عليه. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Barista, ka yi tambaya wadda take mai faɗin gaske, kuma ina ga zan yi ƙoƙari na ɗauko tun daga asalin shi kanshi wannan aiki da ƙwarewa ta wannan fanni, me yake nufi. Sannan kuma a taƙaice mutane su ɗan ƙara fahimtar halin da muke ciki a irin daidai wannan lokaci. Sannan kuma na san za dai mu iya ƙoƙarinmu mu ga inda lokaci zai bar mu. Wadda in Allah ya yarda ina ga cikin sauran shirye-shirye za mu ci gaba da ɗorawa.
Domin a sami kyakkyawar fahimta akan wannan fanni. Shi dai wannan fanni na cardiothoracic surgery, wadda ake kira da Turanci, wato cardio abin da ya shafi zuciya kenan. Thoracic abin da ya shafi chest. Yawwa.
Ƙirji.
So ƙirji. To waɗannan su biyu aka haɗa. To amma dai a cikakken aikin da muke yi, wato ya shafi ɓangarori ne guda uku. Na farko shine cardio ɗin, abin da ya shafi zuciya. Sannan in an shiga thoracic, abin da ya shafi ƙirji. Kuma babban abin da ke cikin ƙirji in aka cire zuciya shine huhu. So sannan banda huhu sai kuma hanyoyin jini. Yawwa. To waɗannan uku kusan su ne abin da wannan karantaswa da wannan ɓangare namu ya ƙunsa.
Ɓangare.
Kuma wasu abubuwan ma sun ɗan shiga ciki kaɗan saboda hanya ta biyo da su cikin zuwa cikin ƙirji. Tunda in ka ɗauki maƙogaro, ka ga maƙogaro wurin haɗiyan abinci.
Ana haɗe.
To shi ma in abinci ya tafi, to akwai sashe na maƙogaron nan da dama wadda yana cikin ƙirji. To kasancewarsa a cikin wannan ƙirji ɗin, to shi ma sai ya faɗa cikin wannan fanni na Cardiothoracic.
Wanda za ku duba. To, na'am.
Yawwa, sannan kuma akwai wata fata wadda ta raba ƙirji da ciki. To wadda ake kira da Turanci diaphragm. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ya faɗa cikin Saboda shi ma shi ya ba da katanga da ya raba tsakanin ƙirji da ciki.
Cikin wannan karatu. Tsakanin zuciya, ƙirji Da ciki, na'am.
So don haka duk wasu damuwansa da matsalolinsa duk suna cikin abubuwan da wannan tarbiyya ta wannan fanni Take karantaswa.
take koyarwa.
So a wasu wuraren sukan kira shi cardiovascular and thoracic surgery. Yawwa, so kaga fanni Yawwa, da shi thoracic ɗin, abin da ya shafi huhu da abubuwan da ke kewaye da shi, da zuciya da kuma hanyoyin jini.
Haɗa hadda jijiyoyi.
To wannan fanni a gaskiya wato fanni ne wanda yake ya yi ƙaranci, ko in ce akwai mutanen da ke aiki a wannan fanni sun yi ƙaranci da yawa. Kuma ƙarancin mutanen nan ya sa a wurare da yawa babu waɗanda suke ba da irin wannan kulawa.
Irin wannan ƙwararrun.
Yawwa, so don haka abu ne wanda za mu ce ƙalubale gare mu, mu ma'aikatan lafiya, kuma ƙalubale ga al'umma gaba ɗaya, wadda ƙalubale ga al'umma domin su san cewa akwai buƙata ta musamman don a tashi a shiga irin waɗannan fanni. Sannan su kansu ma'aikatan lafiya waɗanda suke ciki, wadda musamman ba su shiga wani fanni na ƙwarewa ba, su fahimci cewa lalle akwai buƙata na mutane su shiga wannan fanni domin ya zama na an samu adadin mutane sun karu da za su riƙa ba da gudunmawa ga marasa lafiya da suka shafi wannan ɓangare ɗin.
To likita, ka yi maganan ƙarancin ƙwararru a wannan fanni. Yanzu yaya arewacin Najeriya muke ciki? Misali a jihar Bauchi ko jihar Borno ko jihar Kano, misali wayannan ƙwararrun, misali guda nawa za a samu in mutum yana buƙatar ya gansu, kafin mu zo kan wanda ya kamata ya gansu?
To wannan lalle wata tambaya ce mai girma. To na farko dai gaba ɗaya zan iya cewa a Najeriya ma gaba ɗaya, a ƙasar gaba ɗaya, adadinmu gaba ɗaya bai wuce kamar mutum 65 ba.
ƙasar gaba ɗaya,
Kuma a cikin wannan adadin kusan kashi 1/4 ba ma a ƙasar suke ba.
Ko ba sa Najeriya?
Eh, wannan ya haɗa dukkanin 'yan Najeriya waɗanda suke cardiothoracic
Ashe saura 40 kawai, tunda in an ɗebe ɗaya bisa hudun 60.
Yawwa. To wannan kenan. Sannan in ka dawo arewa, to a nan babban ƙalubalen ma yake.
Ƙalubale yake, na'am.
Na farko dai mu fara da center, ma'ana asibitoci wadda za a ce akwai irin waɗannan likitocin a waɗannan asibitocin. To in ka zo arewa gaba ɗaya, wadda za mu ce arewa ta sosai, to muna da mutum ɗaya a Abuja.
Na'am. Babban birnin tarayya.
Mutum biyu ne, amma ɗaya ya samu wani appointment yana Keffi. To amma dai muka ɗauki Abuja, Nasarawa, To ce muna da mutum biyu.
Eh, mutum biyu.
Sannan a Jos, yawwa, A kwanan nan mun dan samu ƙari a Abuja, saboda a Federal Medical Center na Abuja mun samu wanda ya zo ya abin nan.
Plateau, jihar Ƙware.
To yawa, ya ƙware. In ka cire dai private, na fara mana maganan asibitocin gwamnati saboda su ne waɗanda suka zama manyan haƙoƙi da talaka zai je.
gwamnati tunda nan ne talaka zai je.
To in ka hada da babban asibiti na National Hospital da Federal Medical Center na Abuja da kuma Nasarawa a Keffi kenan. To in ka hada ana iya samun kamar mutum uku zuwa huɗu, yawwa.
a wannan yankin
To in ka baro nan, in ka zo Zaria, to a nan ne muke da shi, za mu ce jihar Kaduna kenan.
Na'am, jihar Kaduna.
To nan ma muna da kamar mutum huɗu a babban asibiti na Ahmadu Bello University na koyarwa na Zaria.
koyarwa na Ahmadu Bello,
To in ka ɗaga daga nan, so babu kuma inda za ka sake samun wasu. Kila in kayo Kano, a kamar shekara 2 da suka wuce baya ko 3, muna da mutum uku.
Uku a Kano?
Eh, a nan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Kano, na'am.
To amma a yanzu haka halin da muke ciki a wannan yanayi da wannan shekara, mutum guda ne yake a nan wurin.
Sauran biyun sun bar wurin.
Saboda sauran biyun nan sun bar ƙasar, sun tafi wasu ƙasashen daban domin ci gaba da ayyuka. To sannan
To ina ga wannan bayanin ma ya gamsar da cewan likitocin na ana ƙarancin su. Likitan da aka ce a Kano guda ɗaya, kaga ai.
To ban dai kare maka bayani ba. In ka tashi daga Kano sai ka yi yamma, to Sokoto.
Sokoto, na'am.
To a nan ne a yanzu haka maganar da muke, Sokoto za ka samu mutum biyu waɗanda suka kware a wannan fanni. Wadda a da a Sokoto nake tsawon shekaru kamar 6, so na baro. A da muna mu biyu, to Allah ya kawo guda ya zo ya shiga.
Kuka zama
muka zama mu uku. To bayan na tafi sai na bar mutum biyu. To kaga in banda Sokoto nan, in ka haɗa Zamfara, Katsina, Kebbi, Niger, du babu.
Kebbi. Ya salam.
Kuma wannan wato cibiya ta Sokoto ita ce wadda take karɓan dukkanin marasa lafiya da za a turo musamman daga jihar Kebbi, da jihar Yauwa, Zamfara da sauran abin da ya kama da haka.
Wannan yankin gaba ɗaya.
To in muka dawo wannan fanni a wannan
Yanzu za mu ce Jigawa tana da guda ɗaya tun da ga ka Allah ya sa ka dawo asibitin koyarwa na Dutse.
To ni da na baro Sokoto, Kwarai, na dawo na dawo Jigawa.
Za a ce Za a ce Jigawa ma tana da shi.
Amma babban abin da zan gaya maka, in ka hada da jihar Jigawa da dukkanin jihohin nan na arewa maso gabas, wadda ya hada da Bauchi da Gombe da Yobe da Taraba da Adamawa da Maiduguri, in ka hada da Jigawa, jiha bakwai, ni kaɗai ne a wannan ɓangaren.
Taraba Ya hayyu ya qayyum.
Gaba ɗaya jihohin nan na ɓangaren kudu, amin, arewa maso gabas kenan za a ce.
maso gabas Da wani yankin arewa maso yamma ma.
Yawwa.
Duk in an hada.
To In ka cire Jigawa yanzu, wannan North East din gaba ɗaya babu mutum ko guda.
babu kowa. Lallai wannan akwai, muna da ƙalubale.
To wannan dan zuwan ne ya sa ma wasu lokutan samun labarai da ake yau akan ɗan yi ziyara kuma wasu wuraren da mutane su dan samu tallafi.
Akan zo a zo ziyarci. To alhamdulillah. To likita, wannan irin ƙarancin likita ƙwararre akan fiɗan zuciyar da muke fama da ita, muna fata dai tarihi zai canza. Muna wannan shirin ma saboda muna fatan shirin zai samar da wani yunkuri da zai sa a samu wasu su shigo wannan ɓangare. Amma wani irin nau'in marasa lafiya ake gani?
To kafin na zo na a gurgujen na gaya maka, yanzu ma ci gaba aka samu.
A hakan.
A duk wannan lissafin da ne maka na arewacin Najeriya ɗin nan, saboda a da sadda muka fara karatun nan, kila in ban da Zaria, maybe a samu mutum ɗaya, sai kila Abuja. Duk waɗannan jihohin da na lissafa maka, babu ko mutum guda.
Ya salam.
Saboda lokacin da muka shiga abin nan koyan aikin nan na fiɗa na ƙwarewa, to daman hawa biyu ne training ɗin.
Aikin likita.
Idan kai kashi na farko, akalla shekara 3 zuwa shekara 3.5, to sannan sai ka zaɓi wani ɓangare na musamman da za ka ƙware. To lokacin da kan mu gama wannan kashi na farko ɗin, mun ci karo da marasa lafiya da yawa waɗanda suke wannan fannin. Wato center ko asibiti da yake mafi kusa a lokacin shine asibitin da ke Ibadan.
Daga nan a ɗauki mara lafiya a kai shi Ibadan.
Kuma akwai marasa lafiyan da dama ma da ba za ma ka iya ɗaukan su ka kai su wannan wurin ba, ko da ma Yawwa, saboda yanayin jikin.
Kai su ba, saboda yanayin jikin nasu.
To wannan ya bamu wani ƙalubale. Ni dai tunanin da na yi, Da dama wasu za su zo su suna cikin hali na neman tallafi na gaggawa, babu yadda za a yi saboda babu waɗanda suke da waɗannan fahimta da ƙwarewa ta irin wannan fannin.
Ba za a iya musu ba. Ƙwarewa wannan.
To a gabanmu za ka ga mara lafiya sai dai ya mutu, babu yadda za ka yi da shi.
Allah sarki.
Shi ba za ka iya ɗaukan shi ka tafi da shi wani wuri ba, sai dai ka bashi iya abin da za ka bashi, amma ƙwarewa ta musamman da za a ce a buɗe ƙirjinsa a yi masa wani aiki na musamman, babu shi.
Babu shi.
To haka nan abubuwan suka yi ta faruwa.
To yanzu alhamdulillah mun fara samu.
An fara samuwa, tunda duk waɗannan wurare da na gaya maka yanzu ko ina za a samu a yi wannan aikin, ko da ya shafi zuciya ko da ya shafi huhu, a buɗe ƙirji a yi aikin da za a yi, amma a da duk babu wannan.
To alhamdulillah. Na'am. Na'am.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu wannan ƙalubale cewa lalle dole mu fita mu tafi.
Na kalli wannan ɓangaren nan.
Kuma wurin ma da za ka je ka koyi wannan aikin, wato babu shi, sai ka fita ka tafi kudu.
Na'am.
Mafi kusanci shine Ibadan ko ka tafi Lagos a lokacin, ko ka tafi Enugu.
Na'am. Na'am.
To waɗannan su ne mafi kusanci, kuma su ma kusan har yanzu maganan nan da muke yi, babu santar da ta kai ƙarfin da za ka karantar da mutum a wannan fanni daga farko har zuwa ƙarshe ya ƙware, a ɗauka cewa an gama kenan.
To mutum zai je ya koya. Na'am. Ya ƙware, ya ƙware. Sai an tafi wani wuri.
Sai an fita wata ƙasar.
Na'am, wata ƙasa ma.
Sai an fita wata ƙasa, eh.
Har a can a kudun ma.
Yauwa, har a kudun ma.
Na'am.
Don ita wannan kwaleji da muke kira West African College, wadda makarantar da ke karantar da ƙwararrun likitoci ta yammacin Afirka a ɓangaren fiɗa.
Eh, makarantar da take tarbiyyantar da ƙwararrun likitoci, na'am. Na'am. Na'am.
To bata ba da damar a nan yanzu a Najeriya a yi wannan koyarwa har a gama a sallami mutum ba.
Dole sai ya je wata ƙasa.
Eh, sai ya fita. Kuma fitan shine don ka je ka samu ƙwarewa musamman akan abin da ya shafi tiyata da ta shafi zuciya.
Na'am, a inda ake aikin sosai. Na'am.
Saboda wadda muke yi a nan har yanzu ba su kai yawan da za a ce sun gamsar a ajiye mutum a bashi tarbiyya a nan har ya kammala ba.
A ce ya ƙware ba, na'am.
To amma dai zuwa yanzu ana ƙara samun wurare da yawa ana buɗewa, kuma ana ƙoƙarin a haɗa cibiya kamar biyu zuwa uku.
Na'am. Su tada ɗaya.
Yauwa, sai su tada ɗaya. To wannan shine ƙoƙarin da ake yi.
Na'am. To likita, wani irin, har yanzu dai ina damuwa da tambaya ta wani irin marar lafiya ko me yake samun mutum a kawo shi a ce ƙwararren da zai gan shi shine likitan fiɗan zuciya?
Yauwa. Yauwa. Na'am. To wannan kamar yadda ɗan gabatarwa ya fara, ɓangarori ne guda uku.
Na'am.
Akwai cututtuka da suka shafi ƙirji, wato ko shi kanshi, wato gidan ƙashin ƙirjin, wani abu ya faru, ko haɗari, ko kuma wani ƙari ya fito ko wani abu, tun daga dai saman fatan har cikin ƙashin ƙirji da kuma abubuwan da ke ciki.
Na'am. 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 Ko a faɗo a bishiya.
Yauwa, ko a faɗo a bishiya, ko kuma shi kansa huhun ya samu wata matsala, ko kuma wani ya je ya shaƙi wani abu, kamar yara da suke su ɗauki ɗan abu suna wasa da shi a hanci, sai ya faɗa ya shiga cikin huhunsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk waɗannan suna daga cikin janibin wannan, ko kuma wadda abin da ya shafi maƙogwaro, mutum ya zo haɗiyan abinci ya ji abinci ya ƙi tafiya, ko kuma yana haɗiyan abinci da kyar, ko kuma yana haɗiyan abinci yana jin ciwo.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan na ɓangarorin nan, to dukkanin suna cikin rashin lafiyan da za ka ga suna buƙatar kulawa ta musamman a wannan ɓangare.
Na'am.
Musamman a mafi yawancin lokuta abin da ya fi faruwa cikin wato ƙirjin nan, wato banda huhu, ko in ce huhu yana cikin kamar wata jaka da ta lulluɓe cikin ƙirjin gaba ɗaya.
Na'am.
Wadda ita ko wannan jakan, ko wani abu ya faru ko na haɗari, jini yana iya zuba, ruwa yana iya taruwa a ciki, ko iska ta taru a ciki, ko kuma abin nan rashin lafiya ta ruwan ciwo ko mugunya, duk suna iya taruwa a cikin ƙirjin nan.
Na'am. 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 Ta kama, ta kama wurin. Na'am.
Wadda shi ne kusan abin da ya fi yawa yau da kullum ake ganin su a asibiti.
Na'am, wanda ake gani. To.
Ko jini ya taru ko sakamakon wata rashin lafiya ko haɗari, ko kuma ruwa ya taru sakamakon wata rashin lafiya ta zuciya ko wani abu, ko kuma iska ta taru shi ma sakamakon rashin lafiya na huhu ko wani abu.
Na'am. Na'am. Ita ma dole sai an fidda ita.
Eh, dole, saboda babban abin da ke faruwa da damuwa shine shi huhu abu ne mai raunin gaske.
Na'am.
Duk inda wato iska ta taru ko ruwa ko jini, to zai danne huhun ne, sai huhu ya daina aiki, sai dai ɗayan ya yi, ko kuma daidai gwargwadon yadda abin ya danne shi, daidai gwargwadon yadda ya rage aiki.
Na'am. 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 Aka danne shi, na'am. Eh, ya rage masa aiki.
To idan wannan abu ya taru, to ba zai abin nan ba sai an fitar da shi daga cikin ƙirji ɗin nan.
Na'am.
To wannan ɓangaren ƙirji kenan. Kamar yadda na faɗi, maƙogwaro yana da nasa matsalolin, amma babban damuwa ta maƙogwaro shine wurin haɗiyan abinci.
Na'am.
Idan wurin haɗiyan abinci ana samun damuwa, ko abincin ya tsaya a wuya ya ƙi tafiya, ko kuma a riƙa samun Wahala ko a riƙa samun ciwo.
Na'am.
To shi ma duk wannan rashin lafiya ce da take buƙatar wannan ɓangare. To kaga wannan na ɓangare ɗaya kenan. Na huhu kuma, abin da ya shafi, akwai rashin lafiya daban-daban ta huhu wadda za ka ga tana buƙatar kulawa, ko wani ƙari ya fito, ko wani abu ya faɗa a ciki, ko kuma dai wani ɓangare nasa ya samu wata matsala.
Ko wani abu ya soke shi.
Yauwa, ko wani abu ya soke shi. Wannan dai nan gaba za mu ɗauke su kila ɗaya bayan ɗaya mu fidda su don a fahimta.
saboda a ji kowanne.
To wannan janibi na farko kenan. Sannan janibi na biyu shine janibin da ya shafi ita kanta zuciya. Zuciya tana da cututtuka nata daban-daban wadda mutane da yawa na san sun san a ce yau wannan yana da fama da rashin ciwon zuciya, wannan yana da fama da ciwon zuciya, ko kuma yara a haife su Yauwa, a haife su da matsaloli na zuciya wadda za a ce an haifi yaro da wata ƙofa a zuciyarsa ko wani abu da ya kama da haka.
Ciwon zuciya. Wani lokacin yara ƙanana. Sai an toshe ƙofan nan.
Yauwa, sai an je an yi aiki. To duk wannan janibi ne daban-daban na ciwon zuciya, ko waɗanda suke da hawan jini, a ce ya bugi zuciyarsu, ko kuma wata rashin lafiya da za a yi yara suna ƙanana su yi zazzaɓi da sauran wani ciwon makogwaro, daga ƙarshe zai kai ga su samu matsala ta zuciya. To wannan gaba ɗaya abin da ya shafi zuciya kenan, wadda in har yana buƙatan sai an taɓa shi an masa aiki, to shine na wannan ɓangaren. Akwai likitocin da suka ƙware waɗanda likitocin zuciya ne, da Turanci muna kiransu cardiologist. To su waɗannan suna kula da damuwa ta zuciya ta fanni daban-daban.
Amma ban da fiɗa.
Yauwa, za a ba da magunguna da sauran abubuwa, amma duk abin da ya kai ga aka ce sai yau an taɓa zuciya an mata aiki, to wannan zai taso ya dawo ɓangaren To ɓangare na uku mai muhimmanci shine hanyoyin jini.
Sai a turo gurin ku, na'am.
Akwai hanyoyin jini daban-daban a jikin ɗan adam, kuma in muka tashi za mu iya kallon su kamar fanni biyu. Akwai manya-manya waɗanda sun ɗau jini daga zuciya sun fito, su ne suke rarraba shi a jiki.
Jikin ɗan
To waɗannan su ne waɗanda muke kiransu manya-manyan hanyoyin jini. To waɗannan su in sun samu matsala, in ba a yi da gaske ba, cikin lokaci guda za su tafi da rayuwar mutum. Nan take, Yawwa, jini zai iya zubewa.
Saboda jini baya fita.
Yawwa, wani lokaci in an samu haɗari ko wani abu da ya kama da haka. To wannan kaga fanni na ɓangaren hanyoyin jini kenan.
Hanyoyin jini, na'am.
Akwai kuma ƙanana waɗanda suka shafi hannu ko ƙafafu, ko a yi haɗari kaga an ce mutum ya karye kuma ga jijiyar jini ta fashe ko wani abu da ya kama da haka.
Jijiya tana
To duk waɗannan suna daga cikin fannonin da na rashin lafiyan da za ka ga suna da buƙatar kulawa a wannan fanni.
To alhamdulillah.
Kuma kafin ka yi tambaya ta gaba, barista, don kila zai taimaka mana mu ƙara fahimta cewa wannan saboda ƙarancin mutane ne ya sa mu a nan yammacin Afirka Ƙarancin ƙwararru, aka haɗe training na fannoni wajen guda uku a wuri guda.
Ƙarancin ƙwararru. To a wasu wuraren an ɗaiɗaita.
Yawwa, inda suka samu mutane suka yi nisa, wannan abin da ake kira ƙirjin shi kanshi, likitocin shi na fiɗa daban ake musu training na
Daban. Ba su da alaƙa da huhu ko hanyar jini.
A'a, huhun kawai da iyaka ƙirjin.
Iya zuciya.
Ƙirjin kawai, banda zuciya. Yawwa, su ne muke kiransu thoracic surgeons. So akwai inda za a yi ma mutum kawai training iyakarsa wannan ƙirjin da huhu da sauran abubuwa da abin da yake ciki. Sannan akwai waɗanda su kuma yanzu abin waɗanda su kuma kawai zuciya ne.
Zuciya ce.
Ana kiransu wato likitocin fiɗa na zuciya, wanda za mu kira su cardiac surgeons. Tun daga farkon training din har ƙarshe su iya zuciyan ne. In ka zo da wata matsala da ta shafi huhun, da daman su tun da ba a koya musu ba, ba za su iya Yawwa, ƙwarai kuwa.
A nan suka tsaya. Sai su tura ka gun wanda ya ƙware akan huhu da
Sannan kashi na uku shine waɗanda su kuma ake kiransu vascular surgeons, waɗanda su kuma kawai hanyoyin jini suka ƙware.
Hanyar jini.
To wannan in ka tafi sauran ƙasashe inda suka ci gaba, to haka nan ake wannan training din, sai ka haɗa ƙwararrun likitoci guda uku ka haɗo su sannan To duk wanda yana nuna saboda ƙarancin ne nan, shi kanshi wanda zai haɗa waɗannan ukun ma ba su da yawa, ballantana ka fara rarraba su ka ce za a samu wannan, samu wannan.
Haka ake yi. A yi guda ɗaya. A samu guda ɗaya. Ji, na'am. In an rarraba za a ce ba ko ɗaya ma ko biyu a ƙasar baki.
Ƙwarai kuwa. To ba mamaki nan gaba kila idan an ƙara samun mutane da yawa, ko a cikin namu ma akwai waɗanda za ka ga idan sun yi nisa wasu za su tsaya su tsaya kawai aikin ɓangaren ƙirjin suke yi kawai.
Sai su ɗauki ɓangare.
Wasu kuma sai ka ga sun karkata, su kuma zuciyan suke so kawai su yi. Wasu kuma sai ka ga, amma dai mafi yawancin likitocin da muke da su a wannan fanni na cardiothoracic babu inda ba su taɓawa in abin ya zo. Yawwa, ko hanyar jini yawwa, haka training din ya taso.
Haka training da haka aka koyar da su. Dama tambayar da zan yi ta gaban, ai wani irin ci gaba aka samu a duniya akan wannan harka ta fiɗa zuciya, don mukan je ana fita da mutane ƙasar waje, a ce an je za a masa aiki a zuciya, kuma sai ka ga mutum ya dawo Wani ma za ka ga yana ayyuka na guje-guje ko na wasanni, sai ka ga ya dawo ya ci gaba da wannan bayan an masa.
Masha
Na ɗauka wanda aka yi wa aikin zuciya kawai sai ya zo ya zauna a gida, in an zo gaishe shi ya fito ya amsa, amma sai ka ji ya fita yana ayyuka na yau da gobe.
Lalle. Lalle, ƙwarai kuwa.
Wani irin ci gaba ke da shi a wannan ɓangare?
To an samu ci gaba da yawa saboda ilimi, shekara da shekaru wato mutane suna bincike kuma ana aiwatarwa kaɗan kaɗan, ana gaba gaba kaɗan kaɗan har Allah ya kawo irin wannan ci gaba da aka samu.
Wannan hali. Na'am.
To amma babban abin da ya sa zuciya ta zama wani fanni na daban na musamman.
Na'am. Na'am.
Dukkanin jikin ɗan adam, dukkanin jikin ɗan adam babu inda a kwanciyar hankali ba za ka shiga ka taɓa shi kai masa aiki lami lafiya ka fito ba sai zuciya.
Na'am. Sai zuciya.
Yawwa. Saboda zuciya tun lokacin da aka ce an halicci mutum a cikin cikin mahaifiyarsa, ɗaya daga cikin alama na cewa wannan ɗa da ke cikin cikin mahaifiya wato yana da rai shine a ga alamun bugawan zuciya.
Na'am. Bugawan zuciya, na'am.
Kuma tun daga wannan lokacin idan zuciya ta fara bugawa ba ta tsayawa. In ka ga zuciya ta tsaya sai dai in mutum mutuwa ya yi.
Na'am. Kullum tana kan
Kuma in kullum aikin nan take yi, kuma za ta buga kimanin kashi 70, 80 ko 90 a minti ɗaya.
Minti ɗaya.
Eh.
Kuma hakan za a zo a mata aiki.
Hakan za a zo a yi mata aiki. To tunda ita zuciya ita kaɗai ce wadda ake buƙatan koyaushe ta zama tana aiki.
Na'am. Tana aiki.
Domin idan zuciya ta tsaya yanzu haka, minti 5 ya yi yawa ɗan adam zai iya mutuwa.
Na'am. Mutuwa.
Saboda idan ta yi minti 5 ba ta tura jini ƙwaƙwalwa ba, ƙwaƙwalwan nan tana iya mutuwa.
Na'am.
Ka gane?
Ikon Allah.
To don haka zuciya duk inda take, don haka za ka ga ko ina a duniya ana batun cewa an sami irin bugun zuciya ɗin nan mutum ya faɗi, to za a ce ai maza a kai masa ɗauki.
Bugun zuciya, eh. Na'am.
Akwai abubuwa da ake da za a daddanna ƙirjin mutum har mutum ya tashi ya fara abin nan.
Eh. Na'am.
To ita zuciyan nan in ta tsaya to an mutu kenan.
Na'am.
Kuma wannan zuciya ita ce wadda kake so ka tsaida ita kai mata aiki.
Lallai babban babban al'amari ne.
Eh, to shi ya sa wannan aiki ya zama aiki ne na musamman.
Na'am.
Kuma kafin ka tsaida zuciya kai mata aiki sai ka samu wani inji wadda zai yi aiki irin na zuciyan nan ya kuma yi aiki irin na huhu.
Na'am. Tsari wanda zai ma'aikin zuciya. Na'am.
Komai ya zama set, ka ɗauke jini daga jikin ɗan adam ka haɗa shi da wannan injin, sannan injin yana bugawa yana tafiya, to sai zuciyar nan ka dawo kanta ka buɗe ta ka tsaida ita daga aiki.
Na'am.
Kuma a tsaga ta a yi dukkanin gyare-gyaren da za a yi, sannan kuma a rufe, sannan a tashe ta ta koma.
A rufe. To likita, zan son sani an fara wannan aikin a Najeriya?
An fara wannan aiki a Najeriya.
To alhamdulillah.
Ka san da mafi yawanci fita ake waje, amma yanzu muna da asibitoci sun kai kamar guda huɗu ko biyar zuwa ma shida wadda kusan kullum yau in ka shiga da wannan irin aiki za a yi su.
Fita ake na gaskiya. Da suka fara. Na'am. Na'am. Eh, to alhamdulillah.
Kuma sannan akwai wasu daga cikin asibitocin da lokaci-lokaci ake yin waɗannan ayyuka. In an gayyato baƙi a zo a zauna a nemi tallafi a zo a yi shi don a yi wannan aiki.
Na'am. Na'am.
To aiki ne wanda yana buƙatan taron jama'a ƙwararru banda likitan da su waɗanda za su tsaya cikin tiyata da waɗanda za su ba da alluran bacci da waɗanda za su ɗauki likitoci na ICU da dukkanin nurses, wani team ne dai na musamman wadda sai ka haɗa irin wannan yauwa aikin gayya kafin ka ce ka yi aikin zuciya.
Na'am to. Na'am. Taimaka masa. Na'am. A bacci. Na'am. Wanda za a haɗu a kula, eh, dole sai an yi aikin gayya. Sai an yi aikin gayya, na'am. To alhamdulillah.
Ka gane?
Likita, ka ɗauko mana bayani mai muhimmanci, kuma za mu so mu san me yake kawo ciwon zuciyan nan har mutum ya shiga irin wannan halin, ko matakan da ya kamata a ɗauka don kada zuciyar ta cutu. To amma lokaci yana hararar mu, za mu takaita wannan tattaunawa na insha Allahu a wani shiri in dama ta samu za mu sake maido likita kan wannan bayani da yake domin mu ɗora. Wanda suke sha'awar mana tambaya ko tsokaci akan wannan shiri suna iya turo saƙon karta kwana ta namban wayan da ake gani a jikin akwatin talabijin ɗinku, ko kuma a turo mana saƙo ta hanyar imel wanda shi ma ana ganin sa insha Allahu. Likita, a madadin hukumar gudanarwa ta Sunna TV muna godiya ƙwarai da gaske da wannan amsa gayyata da kai. Muna godiya.
Alhamdulillah. Ni ma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.